Akwai hadisin da ake sukarsa shi ma ake ganin ba daidai ba ne, wanda malamai sun zo da waɗannan hadisai tun daga kan Imam Malik har zuwa da yawa daga cikin malaman hadisai, amma wasu suke ganin wannan hadisi ko irin ba kan hadisin ba dai ba ne, duk waɗannan hadisan ba su inganta ba, ba wani hadisi ba ne sai ba ce at-ta'anu fi ahadisi azab al-qabr wa na'ima, wato suka akan hadisan da suke magana akan azabar kabari da ni'imar da take cikin kabari. Ba wani bincike ne wani mutum yake yi a yanzu yake gano waɗannan al'ara ba, wani bincike ba, wani bincike ba ne. Dama akwai masu aƙidar kuma sun rubuta suna nan a littattafansu, saboda haka ba wani bincike, ɗauka za a yi karanta a yi farmi a zuwa a faɗa bas bidun wani ziyada, ba wani bincike. Mazmunin shi ba abin da shi ba take nuna a kan hadisi shine da ƙarnin sunna in sihatul hadisi a babul qabr, wato masu ƙin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam suna suka akan hadisai na azabar kabari, suna cewa waɗannan hadisan ƙarya ne, kuma waɗannan hadisan la tadhhar illa fi nihayatil qarn as-sani al-hijri fi hadisai inda Malik. Suna cewa waɗannan hadisan duk babu su a ƙarni na farko babu, wa kazalika a farkon ƙarni na biyu babu su, sai a ƙarshen ƙarni na biyu hadisai aka samu guda biyu sun bayyana a wurin Imam Malik bin Anas, Allah ya kare da gare shi. Kaga kenan a fahimtar su daga kan Imam Malik aka fara kirkirar waɗannan hadisan, a da babu su. ثم ظهرت واضحة عند البخاري ومسلم في القرن الثالث الهجري. Sannan kuma hadisai suka zo a bayyane bayyanannu a ƙarni na uku a hannun Bukhari da Muslim. ولم ينتهي القرن الخامس عشر نشر البيهقي كتابه إثبات عذاب القبر. Sannan ƙarni na biyar bai ƙare ba sai aka samu Imam al-Bayhaqi ya buga littafinsa mai suna Isbatu Azabul Qabr, tabbatar da azabar kabari. Kaga mai sauraro zai fahimci cewa a bayanan da waɗannan mutane suka yi tun daga kan Annabi alaihi salatu wassalam zuwa tabi'ai, zuwa sahabbansa, zuwa tabi'ai, babu wani abu mai suna azabar kabari. Sai akan tabi'i tabi'i ne aka samu su ne su Imam Malik da sauran waɗanda suka zo a bayan su. A wannan magana da za mu iya fahimtar haka. To amma ila wa yastadilluna ala dhalika li anna hadhihi al-ahadith tu'aridu al-Qur'an wal aql. Suna kafa dalili da hujja akan cewa wayannan hadisai da suke magana akan azabar kabari ai suna warware Alqur'ani saboda tuka da warware kenan, kuma suna zuwa da abin da hankali ba zai ɗauka. Kama yastadilluna ala dhalika bi qawlihi ta'ala, kamar da suke kafa hujja da dalili akan wannan matsalar da faɗin Allah madaukakin sarki, amma qalu rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, amatta nasnataini, wato ka kashe mu marra biyu, sau biyu, wa ayaita nasnataini, kuma ka raya mu marra biyu, ka raya mu sau biyu, fa atarabna bi zunubina. Sannan ya Ubangiji, wannan halin da muke ciki na ranar alkiyama ga buƙatar ce mun yi furci da zunubin da muka aikata, fa hal ila khurujin min sabil, shin za mu iya samun wata mafita a wannan yanayin da muke ciki mu koma duniya ba don kuma ba don mu aikata kyakkyawan aiki idan mun biyayya a gare ka?
A nan abin da suke nufi, amattana snataini, ka kashe mu mara biyu, wa ahayaitana snataini, bi ma'ana ai da ba mu ka halicce, rayuwa ɗaya ke, an gane jami. Sannan bayan da ba mu muna cikin rashi, a mace muke kenan, sai ka halicce mu. Kaga mun samu mutuwa ɗaya, mun samu ne rayuwa ɗaya. Sannan ana nan ana nan, sai kuma ka sake kashe mu muka mutu. Bayan mun mutu aka kai mu kabarin mu aka rufe mu, ba mu sake wata rayuwa sai sanda ka tashe mu wannan tashi na ranar alkiyama. Kaga kenan a nan su suna ganin ai wannan azaba ta kabari da ake faɗi ta yi mu'araba da wannan aya, saboda ayar ta nuna cewa mutuwa biyu ce, rayuwa biyu ce. Mutuwa ta farko ita ce kafin ka samar da mu ka samar da mu. Mutuwa ta biyu ita ce bayan muna cikin rayuwa sai kuma ka kashe mu, ba mu sake tashi. Rayuwa ta farko shine samar da mu da kai bayan da ba. Rayuwa ta biyu shine bayan ka umarci mala'ika ya busa ƙaho ka tashi mu ranar alkiyama. Bayan wannan ba wata rayuwa. Abin da suka ce, suka kafa hujja da wani. Wa yaquluna, har ila suna cewa law kanat al-mayyit yahya fi qabrihi, da a ce matacce yana rayuwa a kabarinsa, da lazima an yahya salasa marrati, da yana sai zama ya rayu su uku, bayan can an ga mana sau biyu muke rayuwa, wa ya mutu salasa, kuma ya mutu sau uku. Wa hada khilafun nas, in ba ka wannan ai ya saba da nassin da suka rubuce, haka ne? Har ila sai suka ce ai yana mu'amala, yana bujirereniya, yana warware ayar da za a faɗa yanzu. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ai ana cika, a ji ayar da ana cika muku, ana cika muku ladan ku ne ranar alkiyama. To a nan akwai ƙalubale, saboda duk abin da aka ce cikawa, to da an fara zuwa shi, haka ne, da an fara zuwa, sannan kuma aka zo aka cika shi. Da saboda haka a nan su ma sun ɗauka a nan aya tana nufin cewa ai dukkanin abin da kai, imma na alkhairi imma na sharri, ba ranar alkiyama za ka ga wannan abin, amma a barzahu ba za ka ga wannan abin. ومن الأحاديث التي يستدلون بها, bayan mun ji sun kafa hujja da dalili da waɗannan ayoyi, da suka ce akwai wasu hadisai da suke kafa hujja da dalili da su, suna cewa inna nasikhatun li ahadith azab al-qabr, ai waɗannan hadisan sun shafe hadisan da suke magana akan kabari. Daga cikin su qaulun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la azaba duna yawm al-qiyamah, babu wata azaba face sai ranar alkiyama. Kama anna akhbar ahad, kamar yadda malamai na hadisi suka ce wannan khabar ahad, shi kuma akhbar ahad akwai maganganu a kansa, wa rijaluha du'afa, kuma mazajen da suka rawaito hadisi wannan da raunana. Min al-adillati al-aqaliyya, mun ji sun kawo hujjoji a Qur'ani, mun ji hadisi guda ɗaya, to sai suka kawo na hankali. Min al-adillati al-aqaliyya, yana daga hujja ta hankali da suke cewa ba azabar kabari kuma ba ni'ima ta kabari. Sai suka ce annan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam basharun, mutum ne, wa azabul qabr ghaibun, ita kuma azabar kabari gaibu ce, lam yattali alaihi basharun, ba a taɓa samun wani mutum ya je ya ga wannan azabar ta gari ta cikin kabari ba, balle ya zo. Fa kaifa yukhbiru Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? To ya ba taɓa samun wani ya je ya gani ba har ya zo ya ba da labari? To ya aka Annabi alaihi salatu wassalam ya yi tsinkaye a kanta? Ni ba zai ga ɗan islamiyya ma ba zai taɓa wannan hujja ba.
In dai magana ce ta hankali, kuma ana magana akan matsala ta gaibu, to ɗan islamiyya da ya fara islamiyya ma ɗan aji biyu ko aji uku ba zai taɓa wannan ba. Dan daga cikin imani akwai imani da gaibu. Annabi alaihi salatu wasalam alkiyama ta tashi ne ya baka labarin sirati? Kai da sirati? Annabi alaihi salatu wasalam alkiyama ta tashi ne ya baka labarin hisabi, za a yi hisabi? Kai da hisabi? Annabi alaihi salatu wasalam alkiyama ta tashi ne ya baka labarin alkausara, ruwan alkausara, kai da shi? Annabi alaihi salatu wasalam alkiyama ta tashi ne ya baka labarin aljanna da wuta, da kai da su? Har ya ce a cikin jannati, a cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, akwai abin da kunne bai taɓa ji ba, akwai abin da bai taɓa ɗarsuwa a cikin zuciyar ɗan adam ba, ka yadda? Annabi alaihi salatu wasalam alkiyama ta tashi ne ya ce ma mata sun fi yawa a wuta, ka yadda? Da sai kuma azaba kabari, saboda bai je ya gani ba, saboda ita ce kake da kokonto a kai, sai ka ce gaibu ne, waye ya je ya ga gaibu, sai kuma aka zo aka tabbatar da ita. A hankali ma rusasshiyar magana ce. In ko wannan a hankali bai karɓa ba, to duk wayancan ba hankali ba zai karɓe shi. Duk hankali ba zai karɓe shi. Ita kanta sashin alkiyamar waye je ya gano? Ai kaga akwai wanda suke cewa ba wani magana alkiyama, babu ita. Kamar wata mata da ake kiranta da Tora Nawal Sa'adawi, kwanan nan ta mutu. Bani ya ce. Ita ta ce ba wata ramzi ne kawai. Kawai ana gaya ma ne dan ka ji tsoro ko kan dan a ce akwai wata dan ka ji tsoro kawai kai abu mai kyau. Ana gaya ma akwai aljanna, akwai dan kai abu mai kyau, amma dan ramzi ne babu su. Ita da ta bar batsa cewa ta yi Allah ma ya yi istikala. An san istikala? Kamar yanzu ba mai shugaban ƙasar ya je Ingila. Inda kana kallon a social media aka ga an zo ana ta zanga-zanga ana cewa sai ya sauka da istikala. Ya sauka da ta turbasa cewa ta yi Allah ma bai cika Allah ba, ai kawai ya sauka. Ya sauka daga kan kujerarsa ta Allah, saboda ta mayar da Allah mutum. Duk tana cikin masu irin wayannan afkar. Kuma ba abin da ya haɗa ta da ilimin addini. Likita ce ma. Saboda haka duk wayannan abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya maka kuma ka yarda, me yasa ka yarda? Ko ka je ka gano ne? Ko ba Annabi alaihi salatu wassalam tunda ka ce mutum ne bai je ya gano, to a ina ya je ya gano wayannan din? Hankali ba zai daga wannan ba ɗan ɗaya ce. Amma inda za mu magana a kai ma wayancan abubuwan da aka kawo a baya, hadisi da aya da aka kawo. Amma magana wannan hankali wannan busasshe ne haɗaɗɗe don abubuwa da yawa sun rushe wannan magana. Dama kuma ai addinin ka ya gina ne akan gaibu. Ya gina akan gaibu. Tunda a farkon Alƙur'ani sai da Allah ya ga alladhina yu'minuna bil ghaibi. Da azabar kabari ba ta cikin gaibu ne? In ba ka ce duk gaibin ba ka yarda da shi ba, to ba ka yarda da Allah. An kaya da abubuwa guda biyar da cewa sai su ne za su gano maka akwai abu ko rashin, ko akwai shi ko babu shi, to Allah ma babu shi a fahimtar ka. Ko kana iya taɓa Allah ne? Kana iya jin Allah a jikinka? Kana iya shekar Allah? Kana iya jin Allah a kunnenka? Kana iya ɗanɗanon Allah? Ba ka yi wani. Zo da haka addinin kama an gina shi ne akan dai. Ko da haka wannan hujjar ba ɗan ce, ba hankali ba zai karɓe ta. In ba hankali zai karɓe ta, to zai rushe addinin musulunci gaba ɗaya. Kamar yadda wannan garkuwar take magana na wasa da yake. Magungunan maganganun ta munana ne. Ba kuma musulma ce. Ba na cewa musulma ce. Ba a samun daga ba ta tuni a cikin musulma.
Musulma ce. Amma kuma ka duba ina da take duba, ta ce zalunci ne a ce wai mace kawai a ce a kalle ta a ce ba za a ba ta, a fifita namiji, a ce shi a ba shi kaso ne, ita a ba ta kaso ɗaya. Wannan zalunci ne, zalunci ba daidai ba ne. To duk ba abin da yake jawo wayannan abubuwa, duk irin wayannan tunane-tunane, wallahi da duk irin su, duk irin wayannan hankalin da ya sa hankali ya zama ya fi ƙarfin shari'a. Allah ya kiyaye. Sai suke cewa ai walau kana azabul qabr lahu asalun la anna bash fil qubur asara lil iqab ala al mayyit. Da suke cewa da azaban kabari gaskiya ce, ai da ka ga na bashi su ne masu zuwa su haƙe kabari, su saci da kabari ko wani ɓangare na jikin mutum. Da an samu daga cikin sun ba suna ba da labari, ai sun ga wani a ƙone ko sun ga wani ba a daidai ba. Halin magana ce ta hankali ya yi ko ba sun ba da irin waɗannan labarai. Fa yushahidu alaihi asar dar, ko su ga an da kar aka, kamar da ake cewa mala'ika guda biyu za su zo su tambaye shi, ko in ya ba da amsa a ce kai bacci mai daɗi kamar yadda ango yake yin bacci mai nishaɗi, irin baccin da bai taɓa yi ba ranar da ya fara tarewa da matarsa. Wa kadhalika al-aks, in ya ba daidai ba, ce mala'ika zai riƙa guduma ya tafka ba da zai riƙe shi ai da kai inda kujinsa zai lotse ko inda kumatunsa zai lotse saboda wannan dukan na mala'ika da ya masa. Aw dabbul aqla ya waqti lafiya, ko kuma ana cewa ai ƙasa za ta zo ta matsa mutum ko da zai iya sha da an da sunan bashin masu haka kabari da san ga inda kashin hakarkar yake shiga saba da junansa duk da sun yau. Ana maganar gaibu, kana maganar shirme. Yanzu bara an baka misali, bara an baka misali guda ɗaya. Yayin da kake bacci sai kai mafarki ka yi kuɗi sosai, kana cikin daula daula, masha Allah, har ka mallaki jirgin sama, kai har a ciki ma ka tashi zuru ka je ka yi aikin haji ka dawo. Kana cikin kanti ana wace-wace, daloli kawai ake shigowa ana mara ma baya, ka zama mai salula guda biyar ce ma a hannun yaranka. Da wannan ta yi kira a ba ko ba a irin wannan mafarki? Kana farka kuma sai ga ka cikin tsummanka, sai kai ka ci sai ya tsaka kama kai. Ba ana yi ko ba a yi? A yi ba. Waye ya ga asar ni'imar a tare da kai a lokacin? Sai kai kadai, sai kai kadai kashi. Kuma kana farka sai ka ce sorry. Ka gani? Wa kadhalika al-aks, wani zai ga ya mafarki ma ya yi hatsari ya mutu, sai ga firgin ya farka. In mai addini ka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma da wani a kusa da shi ya san an yi wannan, ya san wannan an yi wannan, ya sani ba. Wa kazalika wani yana cikin bacci sai ka ji ishi wasu kawai suna dukansa, wanda ya kama kutuko ta can, wancan ya kama kutuko ta can, a ce a ɗaure shi, abubuwa da yawa. Kuma ga wani a kusa da shi ba. Shin yanzu in ka tashi wannan zai baka labarin ya ji abin da wancan yake ji a mafarki? Zai baka labari? Ba zai ba. Wanda ya san wannan har ya yi karin wancan ba. In dai magana ce ta hankali, mu tafi a hankali. Hankali shi ne warware hankali kamar yadda muke warwarewa a yanzu da suke mana. Sai suke kama tambaya. Wa kayfa yakunu hunaka mayyitani bi jiwari ba'daha, ahaduhuma yu'azzibu wal akhar yun'am? Ya za ya ce ga kabari ga kabari, wannan ana azabtar da shi, wannan kuma ina cikin ni'ima. A wani irin to yanzu da muka faɗa wannan misalin mai warware wannan magana ba. Ko kabari ɗaya aka haɗa su ma tara, amma Larura ce ta abu aka haɗa su kabari ne, kamar yadda mun sha gani yanzu a ƙasar mu ma, musamman abubuwan da suke afkuwa a garuruwa na marasa daɗi tun daga kan Boko Haram har abubuwan da suke afkuwa ya zaga an haɗa mutane da yawa a musu kabari ɗaya. Wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, wannan na bin. To kowa a bisa halinsa yake. Kowa a halinsa yake. In kuka ce wannan ana azabtar da shi saboda bai aikata daidai a rayuwarsa ba, wannan kuma ana masa ni'ima, ya za ya ɗaya ya kasa cin abin ɗaya? To ya za yanzu kuna kwance da matarka ko kana kwance da ‘yan uwanka, kai mafarki kana cikin ni'ima, ko kai mafarki kana cin duka, matarka ba ta ji ba, ko ɗan uwanka bai ji ba, ko ba ni'ima ce kai kake sharɓar a baka, matarka ba ta san kana shauka ba, ba mamaki ma a aljihunka ba kuɗin da za a sha ko ba a shi ne. Amma ba ta ci wannan ne ba, tana can wani hannun ta daban. Haka zalika in maka ma kutubo ake yi, ta sharar numfashin ta take ma, tana ta kwasar numfashin ta, tana ta bacci, tana ta nishadi, ta san kuke. To ga ma'aikaci ka zo mana da wannan tambayar, ga ma'aikaci in dai hankali ne, to wannan ya wani magana hankali. Wa hal kullu mayyitin yu'azzab? Shin kowane matacce ake azabtarwa a nan? A ya wanda ya ba Allah ne zai sa Allah ya azabtar da shi? To sai mu je ba maka kuma wata tambaya, mu ce shin dukkan nan wanda ya mutu aka tashi a kiyama, shi ma ga baki ɗayansu ake azabtarwa? Wanda bai ba Allah ba shi ake azabtarwa. Wanda ya ba Allah, nema ce za ta sami shi tun daga rayuwarsa ta barzau ila al'abad. Allah ya sa muna da shi. Am anna al'azaba waqi'un 'ala al-maqbur faqat? Nan ba wata tambaya ce. Ko ba a'a, ita azabar wanda aka binne kawai ake yi wa, bi ma'ana irin ƙasashen da kamar Japan da ba sa binne mutum, sai dai kawai a sa masa chemical. In an sa masa chemical wanda ba zai lalace wa jikinsa lokaci zuwa lokaci, da ka je ka danna wata abu sai ga su sai ya fito, ka gan shi, ka gaya masa maganganun da za ka gaya masa ya ji, sai kuma ka danna sai su sai ta koma. Shi ka gaya ba abin ne shi to ana azabtar da shi ko ba a azabtar da shi? Kuma wanda aka ƙone shi, bayan an ƙone shi ma aka shirke to kasa, ko aka sa ta a ruwa, ruwa ya shirke ta ya tafi da ita, shi ma za a azabtar da shi ko ba a azabtar da shi? Ko ba a wanda zaki ya cinye shi, ko ɗaya daga cikin dabbobi, ko hut a kifi ko makamancin ko ɗaya daga cikin hashara suka cinye shi, shi ma za a tambayi amsar, za a azabtar da shi. Amsar da za a baka nan, za a azabtar da shi kamar yadda za ka ji a gaba. Za a azabtar da shi. Wa kaifa tantasimu al-ardu wa tadiq wa qad akhbaraha Allah annaha hamida? Ko kuma sannan da aka ce ƙasa takan zo ta haɗe mutum, sai yake sa tambaya har ila yau ta hankali cewa ya za a ce ƙasa ta buɗe kuma ta zo ta matse kanta da kanta, bayan an ce mana ita busasshiya ce? Ya za a yi busasshen abu ya haɗe? To nan amsar da za mu baka ba sai mun shiga cikin karatu sosai ba. Yaya ake yi a yi ƙasa mai ƙasa ta riƙa tsatsagewa take daddarewa? Ana yi ko ba a yi? Girgizar ƙasa. Girgizawa take kawai ko ba a tattarewa take? Kaga gida hawa 10, hawa 30 ya zo ya afka a ciki. Ba wanda baya afkuwa. Za ta girgiza ɗin, an ta girgiza saboda hawa hawa ce, wata a jikinka kawai za ka ji. Ko kamar yadda nake kan tebur ɗin nan, tana motsa ya ga teburin inda kofin shayi a kai haka yana tangal tangal, a jikinka ma ba za ka ji ba. Wata ma sai ka ga kawai teburin ya matsa ya gaba. Wata ma sai ka ga gurin ya rushe. Wata kuma wanda da ta yi earthquake ɗin mai ƙarfin da sai ka ga ƙasa ta dare, duk abin da yake kan wannan gurin wallahi sai ya ciki gaba gida.
A wannan abu ne mai sauƙi a wayan ka yanzu kana nema yi browsing za ka ga. Yi browsing za ka ga. Wannan ita ce amsar da ana. Ba sai an ce ma qala Allah qala Rasulullahi. In dai ka yarda da wancan ƙasar tana dariya kuma ta dawo ta ɗinke kanta da kanta, da wannan abin da kake inkari shi ma zai kuma yana abuwa. To sai suke cewa a ƙarshe, fama da kawai illa mawdu'in diwani sau'atal mayit. Ai kawai ba wani abu bas face wani guri ne shi kawai da ake zuwa a sitarce mutumin da ya mutu. Aibinsa dan kada ya lalace idanu jama'a, a sitarce shi. Aikin kabari kenan kawai su abu masu irin wannan tunani. Amma a wurin duk wanda yake ahli sunna ne wal jama'a, abin ba haka yake. Kabari yana ɗauke da abubuwa da dama. Yasa malamai suka ambace shi da suna rayuwa ta barzakh. Kai ba a duniya kake ba, ba kuma a lahira kake ba. A'a, kana wani wuri, ka bar duniya ba ka je lahira. Lokaci ya ne kullum. Ina ga matsaya a nan. In Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana sati mai zuwa, to sai mu kawo maganganun da malamai suka faɗa dangane da tabbacin cewa lallai akwai azabar kabari, da hadisai ingantattu da ayoyi na Alƙur'ani da suka tabbatar da cewa akwai azabar kabari. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.